Me ake nufi da blockchain trilemma? Da yawan mutane suna jin wannan kalman, musamman newbies da wanda suka shigo space ɗin blockchain, domin wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda kusan dukkan abin da blockchain take takama da shi ya ƙunsa. Menene blockchain trilemma? Blockchain trilemma abubuwa ne guda uku, waɗanda wannan abubuwan sun haɗa da decentralization, security da kuma scalability. Kowanne daga cikin wannan yana zama kamar ƙashin baya ne na blockchain, wanda idan da shi dole blockchain za ta functioning, idan babu shi kuma za a iya samun wani tangarɗa daga wani ɓangaren. Bari mu fara kallon abu na farko, ma'ana decentralization. Me decentralization yake nufi? Decentralization shine ainihin ko abu da aka gina blockchain dan shi, ma'ana tsarin bawa kowa damar ikon gudanarwa ko kuma ikon mallakan abin da yake da shi. In the context of blockchain, in za mu buɗe decentralization yana da girma sosai, to amma in brief, decentralization yana nufin ikon mallaka, ma'ana wani abu wanda babu wani mutum ɗaya ko mutane tsirari wanda suka taru suke jagorantar wannan abu. Kowa yana da damar shiga ya participate wajen tafiyar da shi. Don haka users da suke ƙarƙashin wannan abun ba sa cikin kulawar wani particular individual. So wannan shine decentralization. Kuma kowane blockchain, for blockchain to be blockchain, dole sai ya kasance tana da wannan nature din, ma'ana nature of decentralization. So shi ba a yadda shi. Abu na biyu shine security. Me ake nufi da security in the context of blockchain? Security shine ba da kariya, ma'ana tabbatar da cewa user funds ko kuma user data are very safe and secured. So wannan level of security din yana determining ne based on blockchain. Ma'ana misali yanzu mun ɗau Bitcoin blockchain, Bitcoin is highly secured, Ethereum is highly secured, but when you take irin blockchain irin su BSC, irin su Solana, they are not secured than wa'annan two blockchain din, but amma dai su ma din they are highly secured. Akwai nasu techniques din da suke ɗauka wajen protecting wannan blockchain din nasu. Kusan security measures da blockchain suke ɗauka, it depends on wannan cryptography technique din. So cryptography technique akwai algorithms da yawa, ma'ana irin su SHA-256, simple hashing algorithm 256, wanda shine wanda Bitcoin yake amfani da shi, Ethereum yana amfani da shi ma nashi algorithm ɗin, Solana da nasu ko da nasu. Wannan shine level of cryptography technique, shine abin da yake securing wannan ledger ɗin, ma'ana blockchain. So decentralization da security are very very important in blockchain, but decentralization, kowace blockchain sai ya kasance tana da wannan nature of decentralization ne kafin nan ta kasance ma blockchain. Sannan security, kowace blockchain yana da kyau ta kasance tana da security, sannan domin idan za mu comparing level of security da muke da shi a bankuna, yanzu bankin da muke keeping kuɗaɗen mu irin su Moniepoint, OPay da sauran bankuna da muke amfani da su, they are highly secured. Ba da za ka ga yau an sace kuɗin ka daga cikin wannan bankunan, ko an yi kaza ko an yi kaza, sai dai idan kai ka ba wani wayar ka ya transferring wannan fund ɗin naka. So amma database ɗinsu a highly secured, su ma suna da wannan, suna amfani da irin wayannan techniques ɗin na lulluɓe bayanai ta hanyar ba za a iya tampering wannan information ɗin ba. So abu na uku shine scalability. Scalability, da yawa muna kiran scalability a matsayin speed, amma scalability yana nufin level of throughput da blockchain take da shi. Idan yanzu misali, let's say Bitcoin tana iya cimma transaction duk bayan sakan guda, how many transactions take iya processing? Ma'ana Bitcoin blockchain tana iya processing 6 transactions per second, Solana ta iya processing 500 transactions per second. So wannan level of reach, level of throughput da blockchain take iya processing per second, da yawa blockchain suna determining wannan level of speed din ko kuma level of throughput din based on seconds. So seconds, how many transaction take iya processing. So wannan abin shi ke determining cewa blockchain din is highly speed ko kuma is scalable than so particular blockchain. So wannan su ne abubuwa guda uku. Sannan a cikin wayannan abubuwan guda uku, kowace blockchain tana iya ɗaukar guda biyu ne ta bar guda ɗaya. Ma'ana yanzu Bitcoin blockchain tana da security, sannan kuma tana da decentralization, amma kuma ba ta da scalability. Wata blockchain ɗin kamar irin su misali BSC, Binance Smart Chain, tana da decentralization sannan tana da scalability, so amma kuma ba ta da security. Idan na ce ba ta da security, ina nufin wannan abin da na faɗa tun farko, ba wai ba za a iya tampering nata ba, a'a, is secured but not kamar secure than wannan Bitcoin and Ethereum din. Idan mun ɗau sauran, kowace blockchain dai tana ɗaukar guda ɗaya ne, guda biyu ne a cikin wayannan abubuwan guda uku, decentralization, security da scalability, ta bar guda ɗaya.
So kusan wannan shine abubuwan da muke amfani da su wajen measuring. Kowace blockchain tana da wannan. Akwai blockchains da yawa da suke claiming cewa sun iya cimma security, sorry, decentralization, security and scalability. Wannan ba wai wani abu bane na tashin hankali ko blockchain ta cimma security da decentralization da security ko ba ta cimma ba. Wannan abin is not something da zai kasance ya ba wa mutane wani ginger, saboda already muna da layer 2 blockchain wayanda su already sun riga sun yi encompassing duka wayannan abubuwan guda uku. Idan mun ɗauki irin su Arbitrum, Arbitrum tana da security, decentralization da kuma scalability, saboda ita ta ari wannan security da decentralization din na Ethereum ne ta cimma security, sorry, scalability. So kusan wannan shine abin da zamu tattauna a taƙaice dangane da wannan blockchain trilemma ɗin. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and comment.